من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan safiya ta talata. Yau muna 21 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ce daidai da 30 ga watan April, watan huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2024, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wacce muke duba nassoshin wato wannan sura ta suratul Baqara. Yau za mu tashi akan aya ta 211 insha Allah. Kamar dai da muke gaya wa masu bibiyan mu a da suke, ba littafin tafsiri ba ne, ƙa'ida ce muke karanta Alƙur'ani a wannan guri duk safiya kafin a ɗora da wasu fannoni gwargwadon iko. Idan mun samu kafin wasu lokuta, wani lokaci muna taɓa wasu ayoyi, wani lokuta kuma muna ɗaukan wata sura sai mu taɓa abin da ya sauwaƙa a gare mu. Saboda haka ita wannan sura daga farkon da muka ɗauko, insha Allah za mu tashi kan aya ta 211. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tabbatar da manzan Allah ni'imar da ya masa, kuma yana tabbatarwa manzan Allah cewa kafin zuwansa ya turo annabawa da manzanni a cikin ainihin wato mutane daban-daban, musamman Bani Isra'ila waɗanda suke sun yi dab da manzan Allah, sun yi dab da bayyanan manzan Allah. In a ce Bani Isra'ila ana nufin Yahudawa har Nasara, don dukkansu sun fita ne daga jikin Annabi Yaƙub, shi kuma ya fita daga jikin Annabi Ishaqa, shi kuma Annabi Ishaqa ya fito daga jikin Annabi Ibrahim. To amma Isra'il din, Annabi Ibrahim ba Bani Isra'ila ake kiransa ba, Annabi Ishaqa ba Bani Isra'ila ake kiransa ba, shi kansa Annabi Yaqub shine Isra'ila. Shi Annabi Yaqubu jika ne na Annabi Ibrahim. Saboda haka abin da ya yi ƙasa daga Annabi Yaqub su ake kiransu Bani Isra'ila, domin shi Yaqubu shine Isra'il, bawan Allah kenan, kamar Abdullahi kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, Yahudawa sun yi gaba, zazzafar gaba ga manzon Allah, dan Yahudawa ta su gaba ta fi zafi fiye da Nasara, saboda sun yi raja'in a cikinsu za a bayyana da annabi, kuma sun san siffofin annabi. Wasu kuma ilimin ma da Allah ya ba su, sun san ma ba a cikinsu Annabi Muhammadu ne can ba, saboda sun laƙanci inda annabi zai fito. Amma kiyayya da gaba da hasada ta sa suka dinga wa musulunci ta iya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai ce tambayi Bani Isra'ila. Kaga da ya ce aka ce a tambaye su, su sun san waye manzon Allah. Sannan tirjiyar da suke yi na kifaɗi, ai an mutunta su, an karrama su, an fifita su a zamanin su. To tunda an muku, dan me Allah ba zai wani ba? Wannan ƙalubale ne ga haɗayen yau. Mutumin da ya taso a cikin ni'ima, ko ta kuɗi, ko ta mulki, ko ta ilimi, ran nan kuma Allah sai ya baiwa wani ɓangaren, ya baiwa wani. Kai ma da amma, ku ma da an muku. Shi kuma Allah ba shi da aikin dole, ba shi da aikin dole. Abinda kuke kallon alfaharinku ne, darajar ku ce, wata rana ku ga abin ya zama tsuntsu, ya koma wani ɓangaren, ko ya koma wani gidan, ko ya koma cikin wata ƙabilar, ko wannan abin ya koma cikin wani gari. Bayan da za ku baya wa Allah dole. Sama haka suka dinga yi, kuma zai ba sana Allah abin da zai ba. Allah ya ce
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة.
Ya Rasulullahi, sal shine is'al. In an ce is'al tambayi, an ce sal tambayi. Tambayi bani Isra'ila, tambayi Ahlul kitabi, kam atainahum, ai da yawa, ba wai tambaya ba ce, da labari ne, da yawa mun ba su, amma a sigar wato tambaya, kam atainahum, dan guda nawa nawa muka ba su, tambaye su, ai da yawa mun ba su min ayati, daga mu'ujizozi, ayoyi, bayyanatin hujjoji, mun ba su hujjoji da yawa. Eh.
ومن يبدل
To saboda haka yanzu tunda sun san alamar ka, sun san siffarka, har ma siffar sahabbanka ya Rasulullah, amma suka canja, yuharrifuna kalima an mawadi, suna cancanza kalmomi da wurarensu saboda neman ɗaukaka, saboda neman tuwo, saboda neman rayuwa. To daga yanzu, wa man yubaddil ni'matallahi, wanda duk ya canza ni'imar Allah, ni'imar Allah Muhammadu Rasulullah ke yana daga cikin sunan manzon Allah, sayyidina ni'matullahi, sunan manzon Allah ne. To duk wanda ya canja siffar alamar manzon Allah
من بعد ما جاءت
bayan wannan ni'imar ta zo masa, manzon Allah ya zo kuma sun gane shi ne.
فإن الله شديد العقاب.
Shadidul Allah mai tsananin kamun azaba ne. Inna Allah shadidul iqabi, Allah mai tsananin kamun azaba ne.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا.
Zuyina, an kawatar da alhayatud duniya, rayuwar duniya ta fi daɗi, ta fi kyale-kyale, an fi rawar jiki a cikinta. Gawa lallazi na kafaru, ga waɗanda suka yi kafirci, rayuwar duniya ce kawai ta suke birge su. To haka ƴan uwansu munafukai, haka ƴan uwansu fasikai, komai duniya suke kalla. In baka da duniya, baka da daraja a gurin ɗan duniya. Idan duniyar ka ta kauce daga gare ka, ba abin kunya ba ne ya barka take, yanke wannan nasaba, ya koma gurin wanda duniyar ta samu gare shi. Daga nan shi ma in ta faɗi ya sake canza shiga. To mumini ba haka ake so ya ba. Mumini naka naka ne, wanda yake da kima a gurin ka yana nan dan Allah kake. Eh, amma su an ƙawata musu rayuwar duniya.
ويسخرون من الذين آمنوا.
Suna yin izgilanci ga waɗanda suka yi imani, musamman talakawan sahabban manzan Allah. Eh, wa idza ra'ahum qalu inna haula'i ladallun. Sun ga sai ce zo waɗannan guda fara ga manyan mutane nan wanda ana musu magana daga sama, izgilanci ne ba. In an ga irin su Bilalu, su Ammaru da sauransu. Sai ga manyan mutanen nan da ake magana daga sama, ku gafara, ana musu izgilanci. Al-yawma alladhina amanu min al-kuffari yadhakun ala al-ara'ik yanzurun ala yara za su rama. Eh, wa yaskaruna min alladhina amanu, suna yin izgilanci da shakiyanci ga waɗanda suka yi imani.
والذين اتقوا فوقهم
Yawmal qiyama, amma waɗanda suka ji tsoron Allah fawqahum, suna burbushin za su rama, za a yi ɗaya da ɗaya ko ɗaya da dubu ma. Yawwa, a ranar alkiyama bayan mumine sun shiga aljanna, musamman talakawan sahabbai.
والله يرزق من يشاء.
Idan arziki ne kuke ganin mabiya annabi ba su da shi, wallahu yarzuqu man yasha'u, Allah shi ke arziki wanda ya so, bi gairi hisabin, ba tare da lissafin me yayi ba, ba lissafin daga ina yake ba, ko kuwa imanin da Allah ya ba su ɗin nan, wallahu yarzuqu man yasha'u, Allah ne ya azzarta su da imani, shi ya so ya musu haka. Eh, cewa a gaban mu aka yi kaza, duk wasu nan sun zaka yi suna cewa wato a saukar da wannan ni'ima ga wasu mutane a gaban mu suka taso, ina abun yake? Duk zaka ji Qur'ani ina yara ma irin wannan, wato yana nuna ma jiya da yau da gobe, duk Qur'ani yana magana da ita. Eh.
كان الناس أمة واحدة.
Da can mutane iri ɗaya ne, kansu ɗaya, asalin Annabi Adamu kenan.
فبعث الله النبي.
Sai Allah ya turo annabawa, ya fifita wasu, su waɗannan annabawa ɗin
مبشرين.
Masu bishara ne, ya ce mubashiri na masu bishara, shine ƙa'idar lissafin mubashiru mai bishara, mubasharu wanda aka yi bishara.
Mubashirina, halin kasancewar annabawa masu bishara.
ومنذرين.
Halin kasancewar su masu gargaɗi, hatta Muhammadu Rasulullah sunansa Bashirun Nazirun. Bashirun Nazirun Muhsidun wa huwa Qasimun. Haka Bashirun ne shi Muhammadu Bashir, kuma Muhammadu Nazir ne. Kuma annabawa din mubashirina masu ba da bishara ne, wa mundirina masu gargaɗi ne.
وأنزل معهم الكتاب.
Allah ya saukar da littafi tare da waɗannan annabawa wanda yake tare da gaskiya.
ليحكم بين الناس فيما اختلفوا.
Saboda Allah ya hukunci a tsakanin mutane, ko ku shi annabin da aka ba shi littafin, wa annabin da aka ba shi littafin ya yi hukunci a tsakanin mutanen zamaninsa fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani a cikinsa. Wato littafin ne yake guidance ɗin su kai su gurin shari'a. Mu yanzu guidance mu shine Alƙur'ani ta hannun manzon Allah. Duk abin da kake nema akwai cikin Qur'ani, sai dai ilimin ka ya karanci. Babu abin da babu a cikin Alƙur'ani, ko mai da akwai, sai dai baka duba da kyau ba, ko baka da fahimta, ko Allah bai fahimtar da kai ba, shine asali. In Allah bai haska ma abin da kake, komai akwai, babu abin da babu. Eh, wajadu ma amilu hadira. Eh, irin su ma yasidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqibun atid, akwai raqib mai sa ido da yana jotin ɗin abin da ake. Duk abin da bawa ya an yi recording nasa, an yi tasjilin sa, an aji. Sai ga shi yanzu duk ana nuna mana haka. Yanzu duk abin da mutum yake, in ma yi inkarin wai ba a yi recording ba, to gashi nan yanzu duk inda manya suke tafiya masu harkar kawo rahotanni, duk inda mutum ya shiga zaje guri kaza, zaje guri, kuma an aje shi. Yanzu ka shiga shafukan mu na Facebook, na YouTube, duk abubuwan da aka yi ɗin nan kana tabi za gani, mun je guri kaza rana kaza, mun je guri kaza rana kaza, kuma yana nan. Sai yanzu duniya ta gane irin wannan. To duniya tun farko aka take. Eh.
وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه.
Ba su yi saɓani ba cikin gaskiya sai ga waɗanda su an ba su irin wannan. Daman sabaƙiya ita ce babban bala'i. A baka abu da wuri, ka gama cinye guzurinka, ka gama shuhurarka, kuma Allah ya kawo wani. Abin da Allah ya rubuta kenan. Eh.
من بعد ما جاءتهم البينات.
Bayan hujjoji sun zo musu.
بغيا بينهم.
Kiyayya ce kawai tsakaninsu, kiyayya ce bagani, ba ma san Allah ya wani. Wannan ita ce babbar cuta, muna ta maimaitawa kullum. Allah ya raba mu da tsantar kanmu a cikin inda za mu ji ba ma san Allah ya wani wani abu. Allah ya tsare mu da wannan cuta. Duk wanda aka ba shi irin wannan muguwar cuta ba a san ya ga alheri a gurin kowa. Ba ya gamu da matsala. Ita kuma sunnar Allah dama sunnar ta can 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 can, inda kake ganin abin da ba zai yiwu ba, Allah sai yi. Haka yake tintini, kuma ba zai gushe ba a haka. Inda kake ganin Allah yana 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 zai canja, ya ɗauke abin, kai kai kuma ba zai dawo ba. Haka Allah yake wa tilkal ayyamu nujawiluha bainan nas. Allah ka kawai za ka je ka huta, ba kai ba hawan jini, ba ka da matsala. A gana ganin mutum da ya ba mai kai kawo na ina almajiri ne fa, a gaban mu mai ba, daga ƙauye kaza izo, daga ƙasa kaza fa izo, a yanzu almajiri mu muke ba shi ka yanzu shi ne zai baka, kuma ba kai dai baka bai halaka halaka. Allah hada shi misali wani abu da na shi gani kwanan nan, Rarara mai waƙa, duk da ya ci mutuncin sarki na, amma dai bai wata Allah ya washi, ya ci mutuncin manyan mu. To amma ni ma da Allah ya washi ya wa inda za ka zogale je cifa a Abuja a gaban wata fati mai zogale, kawai zogale ci, eh, sai mata waƙa, shi ke nan, shi ke nan da ya mata waƙa, duk duniya ta ɗauka, fati mai zogale. To jiya ma an kira wata, an mata wata dina, an mata waƙar ga zogalen a gaba, ga waƙar ana yi. Jiya aka yi, tana nan yau ita ce sabuwar magana. To wani lokaci ban yadda ba, ɗan ka hutu ne, ka hutu ƙauye ne, ka huta a kanka kai ma irin hasada. In ba Allah ne ya sauke shi ba, yana nan a inda yake. In Allah ya gama ɗaga shi, in ya so ya sauke shi, Shikenan daga mai zogalen sai da mai rama, sai da mai yakuwa, sai ya yin ƙasa in Allah ya so haka misali. In kuma ya so ko mai ma yau abin sai ya ɗaukaka. Haka Allah ya wa Shata.
Ya sun ji faɗa masu da gidan
Eh, da aka yi wannan. Da fito duk naji, ka sani a ɗan midiya ne, ke yi. Ɗan midiya ne ni na gaske. Dan na ji abin da aka yi. Dan na ji abin da aka yi. Kamar ya ci baya. To ba ruwan Allah. Eh, ya dawo ƙasa. To ba wala Allah haka wala Allah haka ba, amma kada ki tarihi Shata, su mutanen Katsina Allah ya ba su baiwa. Suna da fikira mutanen Katsina, ko da yake mutanen Sokoto ma suna nan. Amma kuma ɗaukakar tasu sirrin bayyana ta sai sun zo Kano galibinsu. A gasar kar ba kaɗi ne ji wannan ya ga a gasar ne. Allah ya mutanen Katsina baiwa irin wannan. Suna da fikira ƙwarai da gaske. Amin amin. Suna da baiwa irin wannan. Yawa, amin amin. Ai kira Katsina suna da yawa ana. Amma kamar wanda Malam Jarjani yake cewa duk ɗaukakar da za ka haɗa sirrin ta ce shuhura ta gagara sai ga ka ta Kano an yi baje kolinta. Ga kakana shi ma baka zanan ne, kaga dai kanan ne. To shi kansa Shata shuhurar da ya fara, keken da aka fara bashi rali bari, mahaifin Khalifa ya karabi ne ya fara bashi a bikin Isa ya karabi. A nan Kano aka yi komai, kuma shi da kansa yake cewa Kano madinarsa. To haka Allah ya Kano. Saboda haka idan Allah ya daga shi Shata a zamaninsa, ai shi har ya mutu ɗaukakarsa, kuma har yanzu albarkacinsa ake ci na mawaƙa. Amma ai haka ne yake waƙa. Haka ne an ba shi kuɗi, an ba shi kuɗi ya waƙa kawai, yana zuwa kawai sai wa karan Malam Lalo waƙa. Kare kawai. Da duk abin da ya ga dama, su giwa su waye, ina fata fahimta. Ita zabuwa, eh, su bushiya. Eh, akar makallawo. Ita zabuwa ɗin ai a cikin waƙar wannan gaya, Amadin Gaya. Kurkel kurkel in ji zabu. Ina wada hadda waƙoƙin nan. Eh, yawa. Saboda haka idan Allah ya ɗaga mutum, ai karatu muke a Ƙur'ani, dan a fahimci rayuwa muke gaya matasa wannan. Kada mutum Allah zai ɗaga shi a gaban ka ka dinga jin haushi. Za ka mutu da bakin ciki. Ba a ja da Allah. Ina fata a fahimta. Yau shi za mu kawo wancan tarafi na rana, Allah ya ɗaga shi ba zai sauke shi ba, sai ya ɗaga ɗin. Ta dai shi dai alhamdulillah ta fito yanzu. Yawa. Idan kuma Allah ne zai sauke shi to ba ruwanmu. In ya ɗaga shi ma ba ruwanmu. Mu bayin Allah ne kur. Muraji muradul haqqi wal abdi kalkalai. Wannan Yahudawa ne suke musulunci kiyayya, suke wa manzon Allah kiyayya. Eh, Allah ya ce
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه بإذنه.
daga cikin su Waɗanda Allah ya sa suka bi gaskiya, fa da lahu allazina amanu, sai Allah shi ne da waɗanda suka yi imani limaktalafu fihi, daga abin da suka yi saɓani cikin sa, min alhaqqi na gaskiya, bi iznihi, da izinin Allah. Shi ne wa da izinin Allah, halakawan ma duk da izinin Allah, ma'ana da ikonsa, amma ba da yardarsa ba. Shi komai na Allah ne, abin da ya zo na daidai wato da ikonsa da izininsa da ƙudurarsa, amma ba da yardarsa ba, da yardarsa na daidai ne. Abin da ba na daidai ba kuma nan ma dai da ƙudurarsa da ikonsa, amma ba wai dan ya yarda da abun ba. Akwai abin da Allah ya karɓe shi, ya yi shi, ya zartar da shi, kuma ya yarda da shi. Akwai abin da Allah ya yi shi, ya zartar da shi, kuma ya tabbata, amma ba yarda ya da abun ba. Ba wai dan ya yarda hakan ya yi abun ba, amma kuma shi ɗin ya yi. Misali takaitacce, sujjadan nan ta Iblisu da ya ƙi, ai da sanin Allah aka ƙi yin sujjada, ba ƙarfin Iblis ba ne da aka ce sujjadar ya ƙi. An gane ai. Su kuma mala'iku da suke sujjadar nan ma da ikonsa da komai nasa kuma da yardarsa suka yi sujjadar. Shine kawai shine inda abin yake wakana.
والله يهدي من يشاء إلى صراط.
Ka gani? Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة.
Yanzu muminai bakas kuke so ku ci, da 'yan yau ake, da 'yan jiya ake, da 'yan gobe ake, kawai so kuke da kace la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shikenan sai wata wata sai aljanna. Ba haka ba ne.
Sai an buɗe kaka. Kawai da ka shiga firamare 1 sai a ce ka zama minista? Eh? Kawai da ka shiga firamare 1 shi kenan ka zama minista, sannu zara. In ji Bahaushe. Ko da ka gama firamare, kai ko siyasa ka fito kana cikin riƙa ma, kawai da ka fito jam'iyya ta tsayar da kai, kai ne, kafin ma ta tsayar da kai sai ka matsuka. Ka fito an tsayar da kai an baka wuta din yawon kamfen ka, sai a yi ma wani sharrin da tun da kake ma in yan uwanka suka za su ce da za ka daina siyasa nan da ya yi. An ga ce ma wani sharrin ɗan uwanka ya ji zafi, masoyinka ya ji zafi, ce da za a daina wani ce haka abin yake. To haka aka musulunci yake, haka imani yake. Kawai ka yi imani sai a bakku haka. Ai asiban nasu an yi tura kwanin kulu amanna wa la tunu. Ai Allah ya kawo wannan ma. Shine Allah yake so am hasibtum, ko kuna tsammani ne an tadkhulul jannata, kawai za ku shiga aljanna a bagas. Walamma yatikum masalul ladina khalu min qablikum, kawai abin da ya samu waɗanda suka wuce kafin ku, kafin ma ba zuwan ku an yi mutsuka a annabawan farko da manzannin farko sun ɗanɗana kuɗarsu a hannun kafiran zamaninsu kuma da sanin Allah. Kawai sai ya turo annabi, sai ya turo gawurtaccen kafiri, kuma ya isa ya gagara, ya burin ƙasa sai haɗa shi faɗa da annabi. Fir'auna ya gama cinye Misra duka, shine Allahn babban ji shi. Sai Allah ya turo Annabi Musa ya ce kai kaɗai zaka tafi. Ya ce Allah na yi laifi, taimaka min ɗauke to ku turo ko biyu. Su biyu ne, kamar yanzu dai a turo mutum biyu rak talakawa wanda ake kallon sa ba komai ba, a ce ana so su je su mallake wancan ƙasar turawan nan Amurka. Mutum biyu a ce daga nan Kano suke, su zo su yi taro su ce za mu tafi Amerika, za mu kwato mulki. Wani ca zai sannun ku. To haka Allah yake yi. To shine ya ce am hasibtum, bari dai kawai yanzu kuna tunani an ci ku jannata za ku shiga aljanna, kuna ganin ta fi komai arha, amma walan ma ya ci kun har yanzu a ce masallazina halamin qablikum, misalin waɗanda suka wuce kafin ku ku zo, wannan abin bai same ku ba. Ai mu tafiyar mu, halaran mu, inji Allah, sunnan mu, kowa ya ci zo mu ya ci gudu. Mu dai haka tafiyar mu take da Allah, kowa ya ci zo mu ya ci gudu. Kawai ku shiga aljanna, abin da ya samu waɗanda suka wuce bai same ku ba. Kamar ka tambayi Allah ko me ya same su?
مستهم البأساء.
Bala'o'i ne suka same su. Yau a shi ne ai. Kamar ka tambayi Allah me ya same su? Qur'ani muke karanta yau ma, kun gane ko? Kamar ka tambayi halara me ya same su? Sai ce masalhumul ba'sa. Bala'o'i ne suka same su na gaske.
والضراء.
Wadarra'u da cututtuka da cutarwa da kora da duka da tsana da kashewa wasu su, amma annabi Zakariya da annabi Yahaya. Wadarra'u kuma in gaya muku wa zulzilu, an girgiza su kamar yadda su ma safan annabi a azabu, ai wa zulzilu zilzalan shadida. Ha kawai za ka zauna ba wani zilzali haka na kawai za ka kai talauci, kai ta addu'ar kuma ya san da zai arzuta ka rana ɗaya ba. Shi wanda kake addu'a ba yawa ki ba ne, wallahi a yau in yi so ka zama buluniya na ka zama, amma kai ta bugawa ya ɗibi miliyan, ya kawo miliyan kaza, miliyan kaza, yana ji ce ina ji kai tai abu shi ne a je ka gane wanda bai komai ba yanzu nan sai gari shi yanzu illa wai ba kai kace ba ce ni ne dai ina ji ci gaba. Wala Allah ma kuma ya ga ka gama din bare ma ba. Ce na aje wannan ya latifin da ya fata wa jikanka na uku, shi za mu saka waita kuma bayan da za ka yi jikanka na uku, ba ma na ɗanka ba, ba a jikanka na uku shi muka ajiye wannan latifin. Kai dai ba ba ka kuma zai gama kiri da muzu ba ta da kyau ke ce shi ne ce masarhumul ba'sa wa dharra'u wa zulzulu, aka girgiza su, aka wujijjiga su, aka matsattsaka su annabawan fa.
حتى يقول الرسول.
Kaga nan hatta ya kula, amma a can ruwaya ta mata ya kulu ne, amma ana hawance gwari-gwari irin namu nan shine aula.
Yawa an gane ai. A nahawu irin namu na ɗan tigidan tigidan nan, hatta ya kula ɗin shine mai nahawu kawai ya ga an sallame shi, ba shi ba wani tambayar me dalili. Amma kana karanta riwayar Warsu a nan gurin ta hatta ya kulu rasulu, ka rasa inda zan mata zo, ina aka biyo, ina aka biyo, kuma dole ka sallama. Hatta ya kula rasulu, hatta ba fa annabi ba, ba ma annabin ba, an ka san mursali ya ba annabi. To hatta manzan da kansa saboda matsutsuka, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suke imanin tare da shi da kansu ce mata nasrullah. Wai ba fa shi yake kaga haƙƙin su mabiya din zo samu annabin ce wai a'a, har shi aka haɗu. Kaga tura ta kai bango. Ai matsalar su da gazawar su da rakin su, ai shi za su yi wa. To shi ma ya gaji. Har annabin manzon da mutanen wanda suka yi mashi mata nasarullah. Wai nasarar nan da aka ce za ta zo, za ta zo. Yaushe ne? Ba ka tafiya kake da mabiya. Ai tai ai tai kai kaman ba a amsawa. Wallahi an amsa. Kuma za a yi. Yace ala saurara, inna nasarallahi qaribun. Wallahi nasarar Allah dab take. Shi ne Allah ya ga al'umma da Allah ya ce amma sun kan fil kullu jannata ku yanzu kawai daga dan farawa daga shuka da girbi haka ba ne. Ga labaran annabawa, to kuma ku dora akan wannan. To za mu tsaya a nan. Allah ya ba mu nasarori. Ala inna nasarallahi qarib. Ya nasir ya nasir. Fa qala rabbi inna karkaji. Allah ya ba mu nasarori a farkon manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatih lima ughliqa wala khatim lima sabaq. Nasir al-haqq wal haqq wal hadi. La siratika al-mustaqim ala alihi. Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.